Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Baba Yakubu Makeri ne tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na safiyar yau Litinin, 6 ga watan Maris shekarar 2023, ranar da ƙasar Ghana take bukin samun 'yancin kai wadda ya cika shekaru 66. To, da fatan za a yi buki lafiya. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To Baba, shugaban Jamus Olaf Scholz ya ce muddin China ta taimaki Rasha da kayan yaƙi, to za ta gane kuranta. Gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta kafa dokar hana fita a yankin arewa da kuma wasu sassa na yankin tsakiyar gabashin ƙasar. Sannan shugaban Masar Abdul Fattah el-Sisi ya tattauna jiya Lahadi da Firaministan Iran Muhammad Shia al-Sudani a birnin Alkahira.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji tarihin siyasar jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya.
Jihar Adamawa dai an same ta ne tun a shekarar 1991, a kuma ranar 27 ga watan 8 na shekarar, inda aka ware jihar Adamawa da kuma jihar Taraba a cikin Gongola.
An yi kira ga hukumar zaɓe ta Najeriya ta INEC da ta gyara wasu kurakurai da aka gano a zaɓen shugaban ƙasa kafin gabatar da zaɓen gwamnoni a wannan mako.
Su ma'aikatan INEC da suke tare da mu sun yi ƙoƙarin su samu mutanen su wanda za su kira, duk wanda ya kamata su kira su responding musu, wayoyinsu a kashe. Ban samu na kada kuri'a na.
Kamar kowace safiyar Litinin, yau ma muna tafi da shirin Ciki da Gaskiya da Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin a sha kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya, ga labaran. Shugaban Jamus Olaf Scholz ya ce muddin China ta tura ma Rasha makamai don amfani da su a yaƙin Ukraine, to sai China ta gane kuranta. Ya ce to amma yana da ƙwarin gwiwar cewa China za ta kauce ma yin hakan. Kalaman na Scholz sun zo ne a wata hira da kafar labarai ta CNN wadda aka yada jiya Lahadi, kwanaki 2 bayan ganawarsa da shugaban Amurka Joe Biden a Washington. Kwanan nan jami'an gwamnatin Amurka suka yi gargaɗi cewa mai yiwuwa China ta yawaita harkokin bayan fage har ta shiga samar da makamai ga Rasha. Gabanin ziyarar tasa, Scholz ya kira ga China da ta kauce ma tura kayan yaƙi ma Rasha. A maimakon haka ta yi amfani da tasirinta wajen matsa ma China lamba ta janye daga Ukraine. Gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta kafa dokar hana fita a yankin arewa da kuma wasu sassan yankin tsakiyar gabashin ƙasar don a samu natsuwar yaƙi da masu da'awar jihadi, bisa ga wani bayanin da ke kunshe da a cikin wani kundin hukuma wanda kafar labarai ta AFP ta gani jiya Lahadi. Wannan daɗaɗɗen tawayen da ake yi a wannan matalauciyar ƙasa ta yankin Sahel ya yi sanadin mutuwar dubban farar hula, 'yan sanda da kuma sojoji, sannan ya tilasta mutane sama da miliyan 2 barin muhallansu. Yayin da ake ɗauki ba daɗi da 'yan ta'adda, an kafa dokar hana fita daga ƙarfe 8 na almuru zuwa ƙarfe 5 na asuba a duk faɗin yankin daga ranar Juma'a 3 ga wata zuwa 31 ga watan nan na Maris, bisa ga wani bayani daga sakatare janar na yankin arewa kula ga Albert Zango. Shugaban Masar Abdul Fattah el-Sisi ya tattauna jiya Lahadi da Firaministan Iran a birnin Alkahira a ƙoƙarin da ƙasashen biyu ke yi na inganta dangantakarsu tare kuma da ƙarfafa wani haɗin gwiwa na yankin tare kuma da ƙasar Jordan. Firaministan Iraki Muhammad Shia al-Sudani ya sauka a birnin na Alkahira, inda ya samu tarba a filin jirgi daga takwaran aikinsa Mustapha Madbouly. Al-Sudani da Madbouly sun dubi faretin ban girma, sannan wasu rukunonin sojoji kuma suka rera taken ƙasashen biyu. Sai kuma firaministan na Iraki ya gana da el-Sisi a fadar shugaban ƙasa. Tattaunawarsu ta fi raja'a ne kan haɗin gwiwa wajen harkokin tattalin arziki da tsaro tsakanin ƙasashen biyu, a cewar mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Ahmad Falni.
An jima kadan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Amma yanzu bari mu je ga rahotonmu na musamman na yau akan siyasar Najeriya daga matakin jihohi, a daidai lokacin da ake shirin gabatar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha. A yau za mu yada zango ne a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya. Ga dai wakilinmu Lado Salisu Garba da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Talaka ka bar kuka, kuri'ar ka 'yancinka, ka riƙe makamanka, ita za ta cece ka.
Talaka ka bar kuka.
Zaɓe a jihar Adamawa. Jihar Adamawa dai an same ta ne tun a shekarar 1991, a kuma ranar 27 ga watan 8 na shekarar, inda aka ware jihar Adamawa da kuma jihar Taraba a cikin Gongola, lamarin da ya sanya aka fara samun gwamnoni masu gudanarwa a jihar. Abubakar Sale Michika shine gwamna na farko a jihar Adamawa, wanda ya fara wa'adin mulkinsa a ranar 2 ga watan Janairu na shekara ta 1992 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NRC, wadda ita ce jam'iyya ta farko da ta fara gudanar da mulkin farar hula a jihar Adamawan, inda Abubakar Sale Michika ya ci gaba da gudanar da mulki har zuwa ranar 9 ga watan Disamba na shekarar 1993, inda aka samu sauyi, mulki ya koma hannun soja. Kaftin Gregory Abone ne ya karɓi mulkin. Kaftin ya ci gaba da gudanar da nasa mulkin har zuwa ranar 14 ga watan Satumba na shekara 1994. Hakanan dai aka yi ta tafiya har ko mulkin ya sake komawa hannun farin hula. Manya-manyan jam'iyyu da suke taka rawa a siyasar jihar Adamawa, inda aka fara da jam'iyyar nan ta PDP, sai kuma jam'iyyar nan ta SDP, da kuma jam'iyyar nan ta Labour Party, sai kuma jam'iyyar nan ta APC, wadda a yanzu suke ta fafutukar ganin sun kafa gwamnati baya ga gwamnatin PDP ta yanzu. Lamarin da ya sanya muka tattauna da shugabannin jam'iyyu daban-daban da ma wasu 'yan takarkaru na wasu jam'iyyun a cikin wannan shiri. Barista Eti Shehu shine shugaban jam'iyyar PDP a jihar Adamawan, wadda kuwa jam'iyyarsa ce take mulkar jihar, wadda na yi masa tambaya kan cewar anya suna da yakinin cewa za su sake dawowa kan karagar mulki.
Zaɓe ya karato, kuma mun san cewa zaɓe na kusa, muna shirye kuma za mu shiga zaɓe. Don haka mun gama shirin mu tsaf, da ikon Allah za mu samu nasara daga shugaban ƙasa har ƙasa.
Shugaban riko na jam'iyyar APC na jihar Adamawan, Mr. Sama'ila Tadawus, shi kuwa cewa yayi sun riga sun gama dukan wani shirye-shirye na ganin sun karɓi karagar mulki a gurin jam'iyyar ta PDP.
Mun riga mun gama shiri tsaf, kuma bisa ga dukan alamu, kasan Bahaushe ya ce wai Juma'a mai kyau wai daga Laraba ke ganin ta. Bisa ga alamu muna gani cin zaɓen nan yana da sauƙi a wajenmu. Dalili kuwa, kasan shugaban kasanmu shi Tinubu ya ɗauki Shettima a mataimakinsa, kuma dukansu su ne founders na APC kuma grassroots politicians. Dama in za ka yi siyasa, in talakawa suna so su fahimci me za su zaba, shine a tambaya baya me kai. Tun da Allah ya sa waɗannan grassroots politicians sun yi gwamna, sun yi senators, sun kafa mutane, Allah zai ba mu zaɓe. Muna da confidence na cin zaɓen nan insha Allah.
Su ma wasu 'yan takarkaru na wasu jam'iyyu daban-daban kamar irin ta SDP, jam'iyya mai alamar doki, wadda Dr. Umar Ardo ya zama ɗan takara a tutar wannan jam'iyya ta SDP, wadda ya ce sun kammala dukkanin shirye-shirye na shiga wannan zaɓe. A halin yanzu ma suna da yaƙinin cewa su ne za su iya kafa gwamnati saboda nasa dalilai da ya zayyana kamar haka.
Mun zauna da jama'a, mun yi magana da su, mun san damuwansu, san mu kuma manufofinmu, muka ɗauko alkawari wa juna yadda za mu haɗu ba mu goyon ba mu sa mu kafa gwamnati, sannan mu kuma mu biya bukatunsu wanda ke cin musu tuwo a ƙwarya.
Jihar Adamawa jiha ce wadda ke da ababen buɗe ido na tarihi da ma na zamani, wadda masu yawon buɗe ido kan zuwa jihar domin kallon waɗannan ababe. Jiha ce wadda ke alfahari da noma da kiwo da kuma karatu, har ma magabata a can baya suka yi wa jihar lakabi ta harshen Fulatanci, wato Jange Ndure Dume, wato dai ku yi karatu kuma ku yi noma sannan ku yi kiwo. Al'amarin da ya sanya magabata suka yi makekiyar allo a mashigar fadar Lamidon jihar Adamawa, aka rubuta wannan kalma a ciki. A shatale-talen shiga fadar Lamidon ma dai, domin nuna abin alfahari da kuma na tarihi, ya sanya aka yi alamar ƙwarya da ludayi da kuma wani alamu da nono a ciki, wadda hakan na nuni da cewa gari ne ke da Fulani makiwata na Dabbobi daban-daban a jihar. Sannan kuma jiha ce wadda ke da kogin Benue da kuma na Gongola, al'amarin da ya sanya masu yawon buɗe ido kan zuwa kallo domin ganin inda wannan kogi na Benue da na Gongola wadda ke tafiya guri guda, kuma kowanne da kalarsa a cikin tafki guda ba tare da sun cakudu da juna ba. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ababen da jihar Adamawa ta kunsa daga lokacin da aka kirkire ta zuwa yanzu. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
Talaka ka bar kuka, ƙuri'ar ka 'yancinka, ka riƙe makamanka, ita za ta cece ka.
Latino da Sardauna.
To madalla, gaida Lado Salisu Garba da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, shugaban ƙasar Tunisia ya yi tir da wariyar launin fata jiya Lahadi, sannan ya nuna yiwuwar a ɗau matakin doka kan waɗanda suka aikata hakan, kwanaki 10 bayan da ya yi shelar shirin fatattakar bakin haure, inda ya yi amfani da lafazin da ƙungiyar haɗin kan Afirka ta ce na cike da tsana da kuma kyamar launin fata. Yayin wani jawabi a ranar.